Shikenan, wai shi ya kai wa ladaina, sai ya jingina Qur'ani, in allo ne ya jingine shi, an gane? Idan ma menene duka shikenan ya tattara, sai dai ya ta yawo a unguwa ana nuna shi ana ai wannan da kuke gani wallahi saukake ne, ya sauka. Ita ma mace har faɗa ake ta rataye allon a ɗaki, daga an juya sai dai a ce wallahi saukakkiya ce. To kaga an samu matsala kenan.
Wani lecturer mu yana masa kirari ga wani ne na walau mai walau malam da.
Na to kaga ni ko. Saboda haka yan uwa musulmi, taken lakcar da muke gabatarwa yau shine muhimmancin ilimin mata a cikin al'umma. Domin babu shakka ilimin mata na da muhimmanci ƙwarai da gaske, amma kash, ba kowa ya gane haka ba. Wanda yake akwai matsaloli da yawa da suke faruwa a wannan zamani, wanda idan da za a kamo tushen a magance, to an huta da maganin reshe. Amma sau da dama ana barin tushe ne ana tafiya ina? Ana tafiya kan reshe. Ya kamata mu sani, kamar yadda Allah ya halicci namiji, haka ya halicci mace, kuma yana da manufar halittar. Ba wai kawai ya halitta ne ya watsar da su kawai shikenan ba, kowace ta yadda ta ga dama, ko kuma a'a, kowanne ya je yadda ga dama. Ubangiji subhanahu wata'ala sai da ya saukar da sura guda a cikin Alqur'ani, ya sa mata sura su wato suna Suratul Nisa'i. Amma duk yawan da zaka yi ba za ka samu mai ba Suratul Rijali. Me dalili? Duk gaba ɗaya maganar su ake yi, kuma wannan sura tana da yawa ƙwarai da gaske, ta tattara abubuwa da yawa. Shi yasa tun a farkon surar Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa, wadda ita ce sura ta huɗu a cikin Alkur'ani, ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kaji abin da Allah ya ce, ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, sannan kuma wannan rai daga ita ya halatta mata matarsa abokiyar zama, sannan kuma daga nan ya watsa daga su biyun nan, shine minhuma rijalan kathiran, mazaje da yawa, wani sa'a, ai shi ma wani sa'an kathiran, da mata su ma da yawa. Wanda yake har wani analysis ma da ake cewa wai mata sun fi maza yawa, ko haka ne ko ba haka ba ne ba, to Allahu a'lam. To saboda haka yan uwa, Allah kuma ya faɗi dalilin da yasa yayi namiji, ya faɗi dalilin da yasa yayi mace, ya faɗa mana wannan a cikin Suratul Hujurat, sura ta 49, aya ta 13, ya ce: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa inda Allahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku sani fa inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lalle mu mun halitta ku min zakarin, daga namiji, wa unsa, da mace. To ka san wani zai ta tunani, to ya aka ake namiji kuma ya aka ake mace, ya ba ai maza gaba ɗaya ba? Wata kuma tana da tana ganin ya ba ai mata gaba ɗaya ba. Sai Allah ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, muka sanya ku dangi dangi, sannan kuma da kabilu daban-daban. Zaka ga wane dan uwan su wane ne, wane dangin su wane ne, wane ya hada jini da wane, wane kabila kaza ne, akwai Bahaushe, akwai Bagobiri, ko da shi ma Bahaushe ne, akwai Inyamuri, akwai Babarbare, akwai Bafulatani, akwai Asanti, akwai Dagomba, akwai mai duk ga sunan Kambari ne, wane ne, Kilba, yarka daban-daban daban-daban Allah ya zuba. Amma fa ba komai ba, lita'arafu, domin mu'arafa. An gane? Ba wai Allah ya halicci mace da namiji ne don a samu bambancin jinsi, a samu 'yan feminism sannan a samu 'yan masculinism ba. Ka sa akwai wannan. Akwai abin da ake cewa idan ka shiga feminism akwai patriarchy, akwai matriarchy, wanda yake za ka samu shi wani gaba ɗaya wato yana goyon bayan mata ne. Ita mace tana ganin ai wato tun da aka fara patriarchy ake, ya kamata a koma matriarchy, wato maza ke ta mulki, kowane gida a ce namiji na shugaba. Ai tana ganin ya kamata a samu wasu gidajen da shugabanci zai tashi ya dawo hannun mata. To ba hakan aka ki ba, amma akwai dalilai wanda yake muna tafa kansu in Allah ya yarda. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, lallai mafi girma da daraja da mutunci a cikin ku a gurin Allah shine wanda ya fi ku takawa. Namiji ne ko mace ne, Wannan maganar ba wai an ware sai iya maza ba, a'a, inna akramakum indallahi, da ku wannan min zakarin din, da wa unsa din, da shu'uban, da qaba'il, da dukkan abin da aka hada ɗin nan. Kawai inna akramakum indallahi atqakum. Inna Allaha alimun khabir. To, mutane na da bambancin tunani. Ka san wani shi gani yake yi iya dalilin wato yin mata shi ne kawai a yi ta auren su. An gane? Ita kuma wata tana ganin iya dalilin yin maza shine kawai su ta nemowa. An gane? Wato su wannan a yi ta auren su ana ba maza, su ko maza su yi ta fita suna nemowa. Shikenan, ba a ce babu wannan a ciki ba. Amma ku sani, ita wannan rayuwar da kake ganinta akwai balance. Kowanne yana da me? Yana da ɓangaren aikin da ke hannunsa. Kowanne yana da dutin da ya zame mai wajibi sai ya sauke wannan. Amma daga matsalolin da ake samu shine akwai waɗanda suke tunanin ma su mata ba su da alaƙa da karatu. Ka san wani haka yake gani, yana ganin kawai daga an haife ta, musamman uwar ma ta fara lissafin, to yanzu wannan ai an samu ta talla, sai dai tunanin ya za a fara soya mata gyada, ya za a fara wato dafa mata shinkafa da wake, ya za a yi ta je ta dasa kaskon suya awara a ƙofar gida, ya za a yi ta ɗauki tallan goron 500 ta dawo da 3,000 ba. Goron 500 jama'a a cikin wani ɗan faranti, idan aka zo tun daga tallan goron ma sai an yi rashin kunya sannan ake tallan goron. Sannan shi kuma wani goron ₦50 malam sai ya ɗauke ta daga nan har ina. Wani sai goron ₦50 yana zo mu je mana, zo mu je, zo mu je, zo mu je, wani zai zaɓi goro. Me yasa ba zai zaɓa a cikin jama'a ba? Kaga wannan da magana kenan. Sannan wani har tunaninsa ya gurɓace ba ya zama shi ba da aiki sai fyaɗe. Kawai in ya ga yarinya tun daga yarintar ta shekarar ta 10 ba ruwansa, shekarar ta 15 ba ruwan shi, shekarar ta 3, 4, kawai siffata yadda za a yi mata fyaɗe yake. Wani kuma har da furfura da tijo, da furfurarsa da komai. To ka gani wani da matansa ma da komai. Wallahi na taba ganin mai mata huɗu aka kamo shi a gidan wani. Malam tsuru tsuru ya yi tsuru tsuru, mata huɗu ba da 'ya'ya har da 'yan mata da sun isa aure, gashi kuma an kamo shi a gidan wani. Yanzu da Allah wani abun kunya ne ya wuce wannan? To daga cikin muhimmancin ilimin mata, dama akwai aya a cikin Alƙur'ani da ta wajabta wa mata karatu. An gane? Kana ɗauka wai abu ne wanda yake optional ne. Ka san shi wani haka yake gani. Yana ganin kaman zaɓi ne, in ta ga dama ta yi, in ba ta ga dama ba kar ta yi. Shi yasa daga an je an auro ta daga gidansu aka ɗauka aka bashi, yana ji ba aka lissafa a wajen ɗaurin aure. Aka ce ciyarwa, shayarwa, ilmantarwa, kula da addini, kula da lafiya. Amma Allah ya yi kunnen shegu kamar bai ji abin da ake faɗa ba. Daga an kawo ta gida ba dai an yi mai wuyar ba, to magana ta kare. Shikenan kawai sai ya ajiye ta. Sai ka same ta an yi auren ta izu 10, bayan shekara 10 izin ta 10, bayan shekara 20 izin ta 10 a gidan shi ba. Eh? Wannan shine abin da yake faruwa. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Suratul Ahzab, sura 33, aya ta 33, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. A gaba me ya ce? واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Ka san wannan da suwa ake? Eh? Da mata ake ba. Asalin abin ya taho daga kan matan Annabi ne, waɗanda suke su ne ummahatul mu'minin. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Idan ka koma baya a Suratul Ahzab, sura 33 aya ta 5, wannan shine bayanin da ake yi. Wa azwajuhu ummahatuhum. To dama ba tauna tsakuwa ake da ta ji tsoro ba. Daga lokacin da kaji ana zuwa ana cewa matan Annabi an wajabta musu karatu, a kai ne aka haife ka ga babanku kullum sai ya ci kwano da takara, ai tun daga nan kawai gaban ka zai fara faɗuwa. Kai ka san wannan duk yadda ake ba zai ƙyale ka ba. Ga wani allansa rubutu yake yi, a baya rubutu ya ci kwano da takara, shine fasara yawon wa'azi. Wata ma baka sana ina yake kwana ba, ya tafi wa'azi. Yanzu wannan gidan da zaka yi wasa ne? Ba gidan da zaka yi wasa ba ne ba. To da Allah ya ce wa karna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku, wala tabarrajna, Kar ya zama kuna tabarruji, wani irin fita na ado, amma me aka hana? Shi ne tabarrujar jahiliyyati ula. Ba wai fitar aka hana gaba ɗaya ba, fahimci wannan. Ga kalar abin da aka hana shi ne tabarrujar jahiliyyati ula, wato wani tabarruj irin na jahiliyyar mutanen farko. To dama kai yanzu ko ba a faɗa me ya haɗa ka da maguzanci? Ba abin da ya haɗa ka da maguzanci. Maguzancin mutanen farko aka hana ka. Ka san shi wani a cikin ayarsa ta hana zuwa makaranta har da wannan. Wallahi sai ka nuna mana daidai gurin, ba dai a wannan ayar ba. In dai wannan ayar ce, ba inda ta ce kar ka tafi makaranta, ba gurin. Amma za ka ya yarda ta yawon ba daidai, ta je nan, ita ce yawon biki, wajen gidan suna, wajen biki. Kai daga fa babban hatsarin da yake faruwa ko, wallahi malam, kana samun mutum yarsa bata san ma fahimtar da yake ba addini. In ka sake kawai can sai ka ji tana cewa wallahi mu ma babanmu ai irin ku ne. Wai kaga banda ita kenan fa, wai babanmu irin ku ne, ai na je na jin irin karatu. Kana ji ko malam, yana faruwa sosai. Gaba ɗaya kawai sai kai ka buɗe baki ma ka koma mamaki kake, wai irin ku, wato wanda ita kenan. To yanzu me ya kawo wannan? Dan Allah da gidan ana karatu haka za ta faru? Shi kuma wani gani yake wai ba shi da lokaci, shi bai kawo mai koyarwa ba, shi kuma ba shi da lokaci. Kuma kar ka ɗauka wani abu yake da lokacin. In dai lokacin kasuwanci ne, mafi yawa daga safe ne zuwa dare. Da daren me kake? Da asuba me kake? Eh, ko kana kasuwanci da aljanu ne? In yin samma ko yamma da asuban nan mafi yawa jira yake zauna a buɗe ba. Kaga mutum a bakin kasuwa tun asuba yana jira a buɗe, da wanda ya tsaya ya wanka ya karya ya karatu tare za su shiga kasuwa, tare za su buɗe shago, wataƙila ma ya riga shi fara ciniki. Amma yana nan karra zube, ya bar 'ya'ya da jahilci. Wa qimna salata, Allah ya ce ku tsayi da sallah ku mata. Dan Allah ga ya min, in ba ilimi ya za a yi tsayi da sallah? Ya zai yiwu? Wa atina zakata, ku ba da zakka. Ta yaya za a yi ta iya cire zakar babu ilimi? Ka taba koya mata karatun zakka? Ha? Ko sai dai ta tallar tara kayan aure? Ka san wata wai take hada kayan auren nata ba, sai ka ce an ce kayan auren wajibi ne. A ce yarinyar nan da kuke gani ganda ya ce ita ba ta son yawon tallaki, bari auren ki zai zo, wallahi za ki gani. Ana tura ta, ita ce yawo da faranti, ita ce yawo da kwalla. Idan ta yadda kuɗi fa ta yawo tana kuka har sai ta samu wani gaye tukunna ya biya mata. Kai yanzu Allah, ka taba ganin gaye ya biya kuɗi a banza? Gaye fa, gaye fa malam, ka san hatsarin gaye kuwa? Wai gaye ne zai biya mata kuɗin, kuɗin sun faɗi. Har fara ake, ai yarinyar akwai farin jini, wai yadda za a farin jini, ana layin samari a ƙofar gida. Na yamma ya zo ya tafi, na magariba ya zo ya tafi, na dare ya zo ya tafi, na tsakar dare ya bugo waya. A wai farin jini ne da ita. Idan aka yi magana ma uwa tana ganin an sa wa ita ido kawai dan an ga yarinya ta yi farin jini, ana mata bakin ciki, an ga yarinya ta yi goshi, an ga ta yi kaza, ta yi kaza. To jama'a a gane akwai almuhim, akwai aham. Akwai abin da yake mai muhimmanci, ba mu ce nema in ya kama ko ya zama wajibi, ba mu ce ba shi da muhimmanci ba, amma a sani akwai aham, akwai abin da yake mafi muhimmanci wanda shi yake jagorantar mutum zuwa ga kowane mataki, shine me? Shine ilimi. Wa atina Allah wa rasula. Allah ya ce su bi Allah, su bi manzon Allah. Kai ko iya ya ayyuhal ladina amanu atiyu Allah wa atiyu rasula wa ulil amri minkum aka bari hadda mata a ciki. Amma sai da Allah ya ƙara ware su, ya ce wa atina Allah, ku bi Allah ku mata, wa rasulahu da manzon Allah. Saboda me? Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Allah baya son ku da datti kwata kwata, saboda shi jahilcin datti ne, kazantar ita ma datti ce. Kai a gaba me ya ce? Wadhkurna ma yutla, ku tuna, ku yi tintintini, ku bibiyi ma yutla, abin da ake karanta muku, abin da ake tuna musu, fi buyutikunna, a cikin gidajenku, min ayatin lahi, daga ayoyin Allah, wal hikmata, da hukunce hukuncen ayoyin Allah. Tsakaninka da Allah, rabanka da ka zauna ka koya wa matarka karatu tun yaushe? Raban da ka zauna ka koya wa ƙannanka karatu tun yaushe? Tsakaninka da Allah ba na tambaye ka. Yaushe raban da ka biya wa ‘yarka kuɗin makaranta? Yaushe raban da ka biya wa ƙanwarka kuɗin makaranta? Kai ka ɗauka wannan ayar ba ta da alaƙa da kai ne?
Ka tana da amsar da zaka ba wa Allah a ranar da ya ritsa ka ya tambaye ka cewar saukin, wato nauyin da na ɗora maka, sauke ko ba sauke ba? Me zaka ce mai? Wadhkurna ma yutla, Allah ya ce abin da ake karanta musu su tuna shi. To ashe an karanta ke. To kai da ba karanta ma, ya za a tuna? Za ka samu kowace tambaya fa za a yi a gidan ta addini, sai dai a jira ka dawo a tambaye ka, kai ma kai kumbiya kumbiya. Wai duk gidan ba wanda ya sani kenan, duk gidan da matar da ƴaƴan, wai ba wanda ya sani, sai dai a riƙa to jira malam ya dawo. Shi ma malam ne idan ya zo dibi dibi zai kaka ɗauka ba zai ba da amsar ne daidai. Wani abun ma rufa rufa yake, ba zai ce bai sani ba. To jama'a, wannan babban gibi ne aka bari, kuma babbar matsala ce. Rayuwar mata tana tattare da hukunce-hukunce masu yawa. Idan baka buɗe musu ƙofar da za su sani ba, ka gaya mun, kana nufin yin wannan abin ba daidai ba, ba laifi kenan? Abin da kake so kenan? Kana so ka halatta haram ne ko kana so ka haramta halal? A to in dai da jahilci, ai dole iya abin da zai faru kenan. Ba wani abin da zai faru, ko dai a halatta haram ko kuma a haramta halal. In dai jahilci ya samu gindin zama a wuri, ko dole sai ɗayan biyu ya faru, ko biyun ma su ta faruwa tare. Wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, inna Allaha kana latifan khabira. Sai Allah ya ce innal muslimina wal muslimati, lalle ku sani musulmai maza, wal muslimati, da musulmai maza mata, wal mu'minina wal mu'minati, an gane, da muminai maza sannan kuma da muminai mata, wal qanitina wal qanitati, da masu tawali'u, kankan da kai ga Ubangiji subhanahu wataala, wanda suke maza, wal qanitati, da mata. Ka gaya min yadda za ta tattara waɗannan sifofin in ba ilimi. Wasadiqina wasadiqati, akwai matar da ita ba da san ma fa yin gaskiya a addini yake ba. Kawai ita iya abin da take tsoro kar ka karya a kama ta, amma ba wai tsoron Allah take wuce sa bace ba, a'a, kar ta yi a gano. Wannan fa shine kawai abin da take gudu. Jama'a, dan Allah, yanzu a cikin wannan al'amarin babu matsala? A an ce a je makaranta, an ce a yi kaza, ai ba wanda ya zo gidanka ya kawo wace dole sai an fito makarantar. To a gidan ka buɗe makarantar kana koyarwa ko kana nufin ka ci bilis? Wasabirina wasabirati, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, wal khashi'ina wal khashi'ati, da masu tsoron Allah maza da mata. Ka gaya min ya za a ji tsoron Allah ba ilimi? Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, da masu gaskata Allah maza da mata, ya za a gaskata shi? Wasa'imina wasa'imati, masu azumi maza da mata, wal hafizina furujahum, da masu kiyaye kafar jikinsu, ba sa yawon lalata, ba a gantali, ba a yawon kwalta. Ka san akwai wasu yan kwalta ne, dan kwalta ba wai musulmi namiji dan kwalta, mace yar kwalta, ba a san a ina yake kwana ba, sai da rana ya zo ya tabbacin tsiya. Wata ta zama yar kwalta, ta zo da daddare sai an yi kamar an rufe gida. Dama ta san babanta in ya riga ya jirge shi kenan, sai asuba sai ta lallaba sadaf sadaf. Har akwai waɗanda fa matan wai da suke haura katangar gidansu. Akwai kuma wanda ma idan da yar za ta kwana a wajen, wallahi ba zai tambayi ina ta kwana ba.
Amma ni zai ce in kin gama ki gaba gida.
To kaji wai ta gama ta gama gida, kai wa ya gaya ma za ta gama?
Ai wa ta gama.
Wa ya gaya maka za a gama? Kai yanzu a wannan zamanin iya social media bai shiga fitina ba? Za ka samu bagayen ba ta san shi ba, bai san ta ba, ana soyayya ta mutuwa har yana sa ta kuka. Ba su san juna ba kwata-kwata, ba ta taba ganin shi ba, bai taba ganin ta ba. Wataƙila hoton da ya turo ma ƙarya yake, ba nashi ba ne ba. Ya samu waje ya laɓe malam ya ce mata ƙarya, can ka je ka tana kuka, rasa mai aka ce, wallahi kai na ne yake ciwo, wai kanta ne yake ciwo. An samu wani gaye malam sai ka ce ma ya riƙe mata wuta. Wal hafizina furujahum wal hafizati, akwai waɗanda kuma su yanzu sun san yadda ake zubar da ciki, ba ta da aure ba. Kai, har akwai yaran da suke sa family planning, roba family planning, yan mata ba.
Ta je asibiti wai a sa mata roba. Dan Allah, me za ta da ita? Wuri za ta da ita? Ha? Tsaba karatun Qur'ani ne za ta yi? Neman tilawa za ta tafi? Da roba family planning? Wal hafizina furujahum, Allah ya ce. Irin wannan kuma wallahi idan ka zage za ka zo ungo kana karatun Qur'ani, wanda ya ce to ga yarinya wata karɓa. Irin wannan ba. Wal hafizina furujahum wal hafizati, ya ɗauka kai din waya banza kake. Kai, wazakirina Allah kathiran, masu tuna Allah da yawa, ambatan Allah, wazakirati, su ma mata haka. Ka gaya mun tun yaushe rabanka da ka gaba ta zauna tana tasbih? Kai, in kaga tana addu'a ma mafi yawa wata sa'a ake nema a kanka. Kai taurin kai ne, an rasa yadda za a yi da kai. A ce to shikenan ki ja wannan. Kaga ta zauna malam zabar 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 za a yi alwala. Ba ce ba sa yi dan Allah ba, amma ka tuna Alqur'ani zikirin lahi ne ba. To ya za a yi da Allah ta haɗa waɗannan sifofin baki ɗaya? A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah ya musu tanadin gafara. Ba ka so ka samu gafara ne kamar haka kake faɗa yi. Ai ba sai ka faɗa ba, aikin ka ya nuna. Baka koya mata ilimin da za ta sai wato za ta san wannan ba, ya za a yi samu. Wa ajran azima, da kuma lada wanda yake mai girma. Sannan sai Allah ya ja kunne a gaba, ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim, ko an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Allah ya hukunta ka ce kai kana da zabi. Karatun da Allah ne ya ce ai, ko ba shi ba ne ba? Wa ya ce wa karna fi buyutikunna? Wa ya ce wa kurna ma yutla? Ah, to ya aka yi ka danne wannan gurin? Ya aka yi ka danne? Kai, matan Annabi fa da Allah yana magana da su a wani lokaci, da ya tashi zai canja mai, ya ce in ba su nutsu ba zai canja mai, ko kuma idan ba su bar wani abu wanda suke yi zai canja mai, sai da ya dinga jero sifar irin matan. Allah ya faɗa mana a Suratul Tahrim, sura 66, aya ta 5: asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu ko an yubaddilahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Ya za ta haɗa waɗannan sifofi ba ilimi da jahilci? A gaba sai Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsare kawunanku da iyalanku daga wuta. To kai aka ce ka tsare ta, za a yi a waye gari idan take tsare kanta dan za ka iya mutuwa. Ko ba a mutuwa? Wani ma tafiya yake ba da ransa, wallahi ma sai ka ɗauka ya mutu. In yayi tafiya, har tafiya neman sa ake yi. Wani lambobin shi ba dai da shiga suke. Sai dai ka ji an tashi ana cewa wallahi ai tun kuna kanana baban ku yayi tafiya. Wai yayi tafiya da ransa malam. Wani ma gano shi ake ba a san ransa ba. Ya zo ya ta ganin cewa shi kenan an kwamsa mai, an gano shi. Wato da bai yi dawowa ba kenan.
Ya tara yake so ya dawo.
Wannan fa shine abin da yake faruwa. Wai ko ka ɗauka wato sura da take cikin Alƙur'ani, sura ta 96, da iya maza take ko da iya maza Allah take? Da Ubangiji subhanahu wataala ke cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai ka ɗauka banda mata? Wannan iqra din ina kai ta? Bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Allah ya maimaita iqra wa rabbukal akram. A ina ka ware maza? Dalilin da yasa shi zamiri, ai akwai feminine gender, akwai masculine gender, ko akwai muzakkar, akwai muannas, tazkir da ta'anis. To akwai lokacin da idan aka kawo wato sifa ta maza ko siga ta namiji, tana wakiltar mata gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ai dama Allah ya faɗa mana cewa su mata suna ƙasa maza ne a cikin Alƙur'ani mai girma. A Suratul Nisa'i din dai da aka tashi Suratul Nisa'i, ana ta faɗan mata, ana ta faɗan yadda suke, a musu adalci, a yi kaza. Kawai sai aka soko wata aya ita kuma a cikin surar wadda ba yadda za ka cire ta. Ita ce aya ta 34 a cikin surar: ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Fasalihatu qanitatun hafizatin lil ghaibi bima hafiza Allah. Da Allah, wannan sifofin ya za a same su da jahilci? Ya zama cewa kai jahila ce kake so ta zama haka. Kai, akwai kaddara daban-daban da take faruwa a rayuwar ya mace, wadda kuma wannan kaddara ba ta da yanda za ta yi ta magance abin ba tare da ilimi ba. Mu koma baya kaɗan a cikin Suratul Bakara, sura 2, Aya 221, mai Ubangiji subhanahu wata'ala yake fara? Tun daga matsallaka ba ta 100, wato ta 222, wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. Da Allah za ka san wannan aya ba karatu. Magana ce ta jinin al'ada da ba za ta taɓa iya rabuwa da shi a rayuwarta ba. Tun daga haihuwarta har mutuwarta tana tare da shi, tana haifar masu yi. Ya za ta san hukuncin abin babu karatu? Kai, hatta wajen zaɓen miji da zaɓen matar da zamantakewa yana da alaƙa da ilimi. In ka koma baya kaɗan ɗin, ayar da na faɗa da 221, mai Ubangiji subhanahu wataala ce: wala tankihul mushrikati hatta yu'minu wala abatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Babu ilimi, ya zaka ka gane ma mutum ya yi shirka ko bai ba? Ya zaka ka gane wannan? Fadu yana da alaka da rayuwar mata. To idan baka taimaka musu wajen fidda kai daga wannan halin ba, dan Allah dan Annabi, ya kake so su yi? Tare da cewa dai Ubangiji subhanahu wata'ala dama ya ba mu labarin akwai waɗanda su haushin 'ya'ya matan masu ke ji. Su tun daga haihuwa in ana so a ɓata mai rai, to a ce an haihu mace. Daga na shi an rasa kansa, haihuwar ba daɗi, sunan ba daɗi, rukunta ba daɗi, ba ilimi, ba kaza ba kaza. Allah ya faɗa mana wannan a suratul Nahl, sura 16 aya 58: wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bihi. Ana gaya mai, ana mai bushara an samu mace, zai ɓata rai, ya murɗe, ya dame. Akwai wanda taɓa samun labari, aka ce da matarsa ta haifi mace sai da ya mata dukan tsiya. Dama na farko da ta haifi mace ransa ya ɓaci, a na biyu ta haifi mace ya ce wallahi ka ta ƙara, ya ce kar ta kuskura ta ƙara, dan ta ga ta yi na ɗaya ya ƙyale ta. Akwai wanda za ka ga ya riƙe ta bisa rauni da walakantawa, ba darajawa, ko kuma ma ya kashe ta, ya turbude ta a turbaya. Da Allah, yanzu da rayuwar da ake yi da mu'amalar da ake wa matan wani lokacin, menene bambancin da turbudewa a turbaya? Wani tun da ya haifi ba ruwan shi da ita, bai sanya ake mata hijabi ba, bai sanya ake dinka mata kayan sallah ba, bai sanya sai mata takalma ba, bai sanya sai mata kayan kwalliya ba. Idan ta girma lokacin da za ta fara al'ada, bai san ya cire kuɗi ya sai mata wannan audigar ta mata da za ta yi amfani da ita ba. Akwai wanda fa za ka samu saurayi ne yake sai mata wannan audigar, ba mijinta ba. Wata fa besti ne yake sai mata, wani ne wai shi besti, shi fa ba gidansu ɗaya ba, ba ɗan uwanta ba ne wani, ba abin da ya haɗa su, amma wa shi ne abokin sirri. Shi besti komai ya sani, ko zuwa kai zaka aure da sai ka bai tukunna. Ƙare ma kallo yake gaba da baya, har wani lokacin ya kumbura ma ya ce wai sai dai a aure ko kai ko shi. Shi fa ba aure ta zai ba. Besti, kamar yaka da besti. Dan Allah dan Annabi, ka ji wani abu. Haka kawai fa ya zo ya kama ya maya, ya zama mata karfan kafa malam. Ko me za a yi sai ta yi shawara da shi. Makaranta da za ka sa ta ce wallahi ni wannan makarantar bata mun ba, ni idan kika sako irfan din makarantar da ma ki daina bai wata nan, wallahi in ka sake ta da wannan makarantar ƙarshe sai ka cire ta. Idan da a ce za ta yi saurayi, aurarta zai ya kalle shi ya ce kai, ya ce amma ke wallahi kin biya yawa, yanzu ke jin garin nan wannan kika ɗauko mana, yanzu ki kare wannan kallo a ce yana tare da ke, aikin yarfa mu wallahi. Ce za ki ja mana dariya, za ki ja mana kaza, idan ka sake daga nan shikenan ya bata, ta bar shi. To wannan duka fa ana magancewa ne ta hanyar me? Ta hanyar ilimi. Jahilci bai taba maganin barna ba. Wallahi duk inda kaga jahilci ya magance barna, to ba aikinsa ba ne ba, sammatsi aka samu. Kuma ko babu shi a gurin dama barna ba za ta je ko ina ba, ba shi ya magance ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Idan muka koma cikin suratul Baqara din, akwai hukunce hukunce na saki. Allah sura guda ya sauka, suratul Talaq, sura ta 65 a cikin Alqur'ani, tana da aya 12. Wannan idan ka koma din cikin suratul Baqara, sura ta 2 aya ta 228, Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. In ba ilimi ya za ta san wannan ayar? Ya za ta mu'amalance ta?
Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Wannan duka magana ce ta ilimi. Sannan bayan haka akwai wata baiwar Allah a cikin Alkur'ani mai girma, sai da Allah ya saukar da sura guda da sunanta, ita ce Maryam. Sura ta 19 a cikin Alkur'ani mai girma, aya 99 ne da ita. Kai, ba a iya cikin wannan surar aka yi magana ta ba, akwai surar da aka saukar ta ahalin gidansu ce gaba ɗaya. Sura ta 3 a cikin Alkur'ani mai girma, Suratu Ali Imran. In ka je wannan sura, ka shiga sura ta 3 a cikin Alkur'ani, aya ta 35, mai Allah yake cewa? In qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ka ji mace ce take roƙon Allah cewa tana so in ta haifi wannan ɗan da yake cikin cikin ta ta yanta shi, ya zama ta bar wa Allah shi wa Allah aiki. Dan Allah, inda jahilci za ta yi wannan tunanin? Za ta yi wannan roƙon? Dan majalisa kai tana roƙo, minista take roƙo, shugaban ƙasa, sarki take nema, wanda ya fi kowa kuɗi? Allah take so ta bar shi. In kana so ka ga aiki, ka auro jahila ko haihu, kana so ɗan ya karatu, wallahi a nan za ka gane kuranta. Ka auro jahila sannan ka ce kana so ɗanta ya zama malami ko, wallahi ka ɗauko da alama ga wani ka taro match, kana saƙawa tana warewa, saboda ita bata ga amfanin karatun ba, bata sani ba. Saboda haka zaka ga ɗan ya taso, kana fama ya yi karatu, amma kullum yana kallon ka a banza. Ka kai shi makarantar ma ya gudu, ka kai shi nan ya gudu, ka kai shi wajen karatun ba zai ba. Saboda ita kullum abin da take gani shine an matsa wa yaro, kai dai babanka ya matsa ma, babanka ya matsa maka, ban san dalili ba. Ƙarshe ma a je a ce wa wallahi babanka tun ranar da aka haife ka yake cewa ka ce tun da cikin ka yake hararta. To kaga wannan aya janyo aiki. Ha? Wannan fa shine abin da yake faruwa. To yanzu duka wannan idan ka kalla, me yake haifarwa? Kuma mafi yawan dukkan wanda ka ga yana cewa wani ba addini ko, wallahi ka bincika za ka samu da gudunmawar mahaifiya. Duk abin da kaga mutum ya zama a rayuwa, ba iya fannin addini ba ko, za ka samu da gudunmawar mahaifiya. Ni na san malamai da yawa wanda suke a gaban iyayensu mata suka karatu mafi tsoka da iliminsu. Mahaifiyarsa ta koya mai Qur'ani, ta koya mai fasara da littattafan Arabiya. Na san malamai da yawa wanda mahaifansu mata ne suka koya musu wannan. Abin da za ka fita waje da kuɗi kana nema a koya wa ɗanka ba samu ba, sai a koya mai a gida. To ba wannan ba, ka san wani shi kuma ya auro jahila ya kawo gida, ba za ta iya koyar da yara ba, sai ya ce to bari ya ɗauko malami ya kawo gidan shi ya koyar da yara, ga jahila na zaune. Ka gane yaƙi kenan. In malamin ya shigo, ta daina komai, ta zauna a setin windo har ya fita, shi take kallo, ya hararuwa da komai ya mai oho, ya yi wa da bulala komai ya mai oho. Wai wa yake karatu ma sai da duka ne? Wannan malamin musamman a ce saurayi ne, bai san zafin haihuwa ba, shi yasa ya zo ya rufe yaran mutane da duka. Ba ku suke faɗa ba? Ai bai san ciwon haihuwa ba, inda ya haihu da ba zai daka ba. A ce ai yaro ne kaza kaza, ƙarshe ta hana yaran karatu, sai ana karatu wani sai ta aiki yara nawa, zo nan kai in aike ka, sai ya ci za a ma za a tambaye shi, malam da Allah zan aiki yaran nan ya siyo min kaza, kai suka ce a cikin gidanka ne ba, in dai maka sharri ba. Dama ita tun da aka kawo ka gidan ka takura mata, shawara take da kawayenta ya za a fitar da kai. Ka zo za a koya wa yara karatu, a ce akwai wani series, wallahi wani fim ne yanzu ake haskawa, suna kallo kaɗan jira su gama. Ka zo koya musu karatu. Ka san shi wani ya bugi ƙirji, wai dole a cikin gidansa yayan za su yi karatu, in ba haka ba a bar karatu. Yanzu wannan ya yi kama da za a yi? To ka ji abin da ya faru a cikin wannan ahali na Ali Imran. Fatakabbal minni, take cewa ya Allah ka karɓa. Ta ba Allah fa, amma tana so ya karɓa. Innaka anta samiul alim. Allah kai mai ji ne ko mai ilimi ne. Falamma wada'atha, lokacin da ta haife ta, qala rabbi inni wada'tuha unsa, ta ce ya Allah mace na haifa. Wa laysa dhakaru kal untha, gashi namiji da mace ba ɗaya ba ne ba, namiji bai zama kamar mace ba. Sai da ta yi tashbihul maqlub saboda girmama abu. Maimakon da ce wa laysa al untha kal dhakar, sai ta ce wa laysa dhakaru kal untha. Kamar afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, ba ce afaman la yakhluqu kaman yakhluqu ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, ba ce qul hal yastawi alladhina la ya'lamuna wal ladhina ya'lamuna ba. Tashbihul maqlub kenan, saboda girmama abu.
Walaysa dhakaru kal unsa. Kai a take ta ce wa inni sammaituha Maryam, na sa mata suna Maryam. Wa inni u'izuha bika, ni ina nema mata tsari daga wurinka, wa zurriyataha, da zuriyarta gaba ɗaya, min ash-shaytanir rajim, daga sharrin shaytan. Kaji bata ce shar min shamatatil a'da, ita ba sharrin makiya take so ba, wannan ba, kawai sharrin shaytan. Kai sau nawa ka taba ji matarka tana nema wa ɗanka tsari da sharrin shaytan? Ita ba ta damu ba, kawai ba ta son ya sauka daga hanyar Allah ne. Allah ya ga zuciyarta. In ya alami Allah fi qulubikum khairan yu'tikum khairan. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Ya karɓa karɓa wadda take mai kyau, wa ambataha nabatan hasanan. Sannan ya tsirar daga, wato daga ita wani tsiro wanda yake mai kyau. Dan Allah dan annabi, wani tsiro ne ƙarshen kyau kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam? Wani irin kyan tsiro ne ba a samu ba? Ranar da aka haife shi mai yake cewa inni Abdullahi atani alkitaba ja'alani nabiyya. Kai Allah Allah kake ba ga danka yana sallah akan kari, shekarar sa 15 ba, amma yana nan kana ta fama da shi. Kullum ka gashi ka ce na kai sallah, ya ce eh. Ka ce kai wani baka yi sallah ba, ya ce eh. Ka ce ya yi sallah, ya ce eh. Ka ce bai ba, ya ce eh. Ka ga bai ba kenan. To shi ranar da aka haife shi yake cewa inni Abdullahi atani alkitaba ja'alani nabiyya. Wa kafalaha Zakariya, ko wa kafalaha Zakariya aw Zakariya, Zakariya ne ya rene ta. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Duk lokacin da ya shigo sai ya same ta da arziki na abinci. Qala ya Maryamu anna laki hada? Ya Maryam, ya aka kika samu wannan? Qala huwa min indillah, da ya take ce daga wurin Allah yake. Saboda me? Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kai Annabi Zakariya har sai da ya kasa haƙuri, annabin Allah ya kasa jurewa, yaga shi ma yana buƙatar a bashi irin wannan. Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Yake roƙon Allah saboda me? An samu ya ta gari. Jahila ce ta yi wannan? Ita da take wannan jahila ce? Kai yadda za ka gane ba jahila ba ce, bari mu tashi ka cokan mu koma cikin suratul Maryam din. Ita ce sura 19 a cikin Alkur'ani. Ka fara daga sura ta 16, daga aya ta 16. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Allah ya ce karanta musu a cikin Alkur'ani labarin Maryam lokacin da ta tsallake daga ahalinta wani guri wanda yake ta ɓangaren gabas, wato fata kadar min dunihim hijaba, sai ta dan wani shamaki tsakaninta da su. Fa arsalna ilayha ruhana, Allah ya ce sai muka turo mata ruhi, fa tamassala laha basharan sawiya, sai fito a siffar namiji madaidaici. In ka ga Alqur'ani an ce basharan sawiyan, to wannan mutum ba ya fi ƙarfin ka kalle shi karaina. Allah ya tsara shi ne, kalar wanka, kalar fita, irin wanda gayu suke cewa wata kala da mata suke so, sai da Allah ya sa mai. Amma me ta ce da ta gan shi? Qalat inni a'udhu bi rahmani minka, tace ni ina roƙon Allah ya kare ni daga sharrinka. Inda wata ce ta yanzu ba, malam haɗaɗɗen saurayi bai kalle ta ma, tana tabari, tana murmushi, tana tauna cingan, tana ɗaga murya, wai so take wai ko ana ta yin wata magana ba a ce da shi ake ba, ma shi ya san da shi ake. To ga abin da ta faɗa, har sai da ce mai in kunta taqiya, in dai kai kana tsoron Allah. Dan Allah jama'a, budurwa nawa ce za ta faɗi wannan? Har akwai yan matan da wai idan ka je hira gurin su, in ba ka taba su ba, gobe in kana ba za ta fito ba. Wai ta haka take, wai kai ba gidaje ne, ka dan yi ustazu da yawa, saboda haka ita ba ta kai take ba. Ka zo kana ta dan kakkamewa, ba irin hirar nan ya ake ce mata bambatu bamba ake cewa ne ko menene, a sa wata 'yan sallaya guda ɗaya a zauna a kai a makale no ko a makale, wai ana hira haka kawai ba. Uban kuma ya zo ya wuce, ce sannu ku dai, wallahi ta za ya wuce. Yayin da shi ma ya zo zaro zaro, shi ma sannu ku dai. Daga an yi magana ce ai wane ne, ya ce ina waje da ce wallahi tana waje, ai wane ne, suna can a makale. Wannan ba shi ne abin da yake faruwa jama'a. Abin da ya faɗa na gaba shi ne qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Yace ni ma'aikin ubangijinki ne, Dan na baki ɗa wanda yake zakiyan, tsabtataccen ɗa, tsarkakakke, wanda ba shi da matsala gaba da baya. Ka ji shirin da Alƙur'ani yake wa Annabi Isa. Ko Kiristoci da kuka ga muna ja da ku, muna bugawa da ku, ba haushin Annabi Isa muke ji ba, ba zagin shi muke ba, ba raina shi muke ba, a'a, iya abin da muka ce shi ne shi ba dan Allah ba ne. Amma daga wannan ba ta inda muke ganin yana da wannan kaso. Wannan fa shine abin da ya faɗa mata ne, a balaki gulaman zakiya. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Tace ya za a yi ya zama ni na samu ɗa? Eh? Ya za a yi a ce na samu ɗa wa lam yamsasni bashar, wani namiji bai taɓa kusanta ta ba. Shine almasu alam. Qalat rabbi anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni bashar wa lam aku bagiya. Tace ni kuma ba yawon banza nake ba, ba karuwanci take yi ba. Amma duk da haka saboda aikin Allah ne, fa hamalatu fanta bazat bihi makanan qasiya. Ta ɗauki cikin, ta tsallake da shi wani guri wanda yake mai nisa, fa ja hal maqadu ila jiz'i nakala, har aka gama da aka haife shi. Ranar da aka haife shi, me yake cewa? In wani ya muke magana, inni da zan lira amma sauran falan ukallima al-yawma insiya fa atat bihi qaumaha ta'milu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Dan Allah yanzu an taba ganin gado da ciki akai mamaki? Wanda a gabanka take kawo samari, tsoho ya zo, yaro ya zo, talaka ya zo, mai kuɗi ya zo, ɗan giya ya zo, ɗan ƙwaya, wani ɗan lalataccen unguwa, duka ana haɗuwa a yi DJ a rakashe, ƴan daudu su zo a yi ajo. Kawai sai ganta da ciki, sai a ga kana mamaki kana, oh, yanzu bai rana da ciki na da ita. Da ana kai ba zama abin mamaki ba. Kai ne abin mamaki. Saboda me? Ita dama ai za ta aikata. Saboda lafiya ta kama kenan. Sannan jama'a, wani ka san shi ya yarda a fita idan za a je a yi talla ne ko a yi nema, amma bai da fita a nemi ilimi ba. Kamar yadda muka faɗa a ɗazu, mun yarda cewa darura tana sa fita. Amma ka sani, kamar yadda muka ce akwai almuhim akwai aham, wannan neman ilimin ya take komai. Ga dalili ya sa ‘ya'yan wani bawan Allah sun fita, kamar yadda Malam Abdulaziz ya faɗa da su. Maganar da take cikin Suratul Qasas, sura ta 28, daga aya ta 23, mai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa, walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yaskun. Lokacin da Annabi Musa ya je wajen mashayar ruwan Madayana, sai samu mutane suna shayar da dabbobinsu. Amma me ya faru? Wajada min dunihim imra'atayn tazudani. Qala ma khatbukuma. Ya samu wasu 'yan mata guda biyu suna kada tumakinsu. Su suna daga gefe, ba su je sun cakuɗe da mazan ba. Ashe kaga ko da neman ilimin ne, in za a mai tsari ya zama mai inda mata za su zauna daban, inda maza za su zauna, kamar yadda wannan aya ta ishara. Qala ma khatbukuma. Qala ta'ala naski hatta yusdira ri'a. Suka ce ba za mu je mu shayar ba har sai waɗannan makiyayan sun bar gurin tukunna. Wa abuna shaykhun kabir. Kai take suka ce mai babanmu wato babban mutum ne, dattijo ne na kirki. Ba su ce mai ba ajuzun Kabiru ba, shaykhun Kabiru suka ce. Fasaqalahu ma thumma tawalla ila zilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kai a ganinka meye dalilin da yasa daga ganin shi suka gaya mai cewa abuna shaykhun kabir? Sannan kuma meye dalilin da yasa shi ya karɓa ya shayar musu? Eh? Ai dole akwai dalili. Ya aka yi su daga ganinsa suka gaya mai wa abuna shaykhun kabir? Ya aka yi shi kuma daga ganinsu ya ga akwai buƙatar ya karɓa ya shayar musu? Me dalili? Haka kawai a banza abin ya faru? Fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Amma bayan ya gama me ya faru? Fa ja'alu idahu ma tamshi ala istihya. Kaga duk wannan mu'amalar da aka yi ya shayar musu ya yi kuma, amma ba fitsararriya bace ba. Ta zo tana jin kunya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'ahu wa qassa alayhi al-qasas. Qala la takhaf najawta min al-qawmi adh-dhalimin. Me yasa shi baban ya karɓe shi har yake ce mai najawta min al-qawmi adh-dhalimin? Idan ba mutumin kirki ba ne aya haka ya karɓa annabin Allah har ya duka gaya mai najawta min al-qawmi zalimina, har ya hikima ya sa shi kiwon shekaru. Ita kuma jahila ce ta gane akwai wani abu da shi har take cewa kana tidahu ma ya abati sajiru. Aikin jahila ne wannan? Har take faɗa tace inna khayra man istajarta al-qawiyyul amin.
Tunda Shehu Kabiru ne kuma a ƙarshe ya ɗauki shawarar. Har ya ce mai inni uridu an unki haka ihdam na tayya. A take ce zai ba shi aure. Ranar fa. Ba wani zama aka yi ba. Bai duba halinsa ba, bai kaza ba, a ranar kawai ce ina so in baka aure. A lokacin ko bata isa auren ba, tunda sai ya yi kiwon shekara 10. Kana ga in ta isa auren zai aje tara shekara 10 ana kiwon tukuna sannan ba da ita. To wannan fa shine aikin ilimi da kuma hankali. Duk abin da kaga an kawo maka a cikin Alkur'ani ba ana kawo ma ba ne dan ka karanta kawai bazar bazar ka wuce. Akwai dalilai, akwai abin da ake so ka koya, akwai darasin da ake so ka ɗauka. Jama'a, wannan lacca ta mu mun so a ce akwai wadataccen lokaci. To amma sakamakon yau mun tashi cikin ni'ima, kuma har yanzu muna cikin ni'ima. Dai na ji malam zai dan kinaya da zai ce ni'ima. Eh? Muna cikin ni'ima, ana zubar da ruwa, yana ta zuba malam tun da zuciyar kowa ya ɗanɗani ni'imar Allah. Wannan dalili ya sa aka dan samu sauye-sauye na yanayin gabatar da wannan muhadara. To shi yasa dole mu ma za mu samu waje mu tsaya saboda mu ba 'yan uwa dama kowa ya samu ya je gida, tunda ba mu sani ba da Allah ruwan ya ƙaru daga baya. Allah ya saka kowa da alkhairi. Wayannan ɗalibai da za a yi saukar su, Allah ya sanya albarka a cikin karatu. Allah ya sa na tsoron Allah ne. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Malamai da suka gabata, ga Sheikh Malam Faruk, Malam Abdul Aziz, Malama Sa'iha, da ita Malama Sabira, da Malama Lawisa, da shi malam mai gabatarwa, da su Malam Abu Yazid, duka Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya haɗa mu a aljanna kamar yadda muka haɗu a wannan guri mai tarin albarka. Allah ya ƙara kimsa mana ilimi da fasaha da basira da fahimta da hangen nesa da kuma karɓan gaskiya ko daga wata ke. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.